Yaƙi da cutar amosanin jini wani lokaci ne na faɗakarwa da kuma tayar da gwamnatoci da ƙungiyoyi daga barci game da nauyin da ya rataya a wuyansu a ƙoƙarin cimma nasarar wannan yaƙi na ceton rayuwa, musamman a ƙasashe masu tasowa inda matsalar ta fi ƙamari. To koya ake iya gane alamomin wannan cuta? Dr. Fureratu Isufu ita ce shugabar cibiyar kula da masu fama da cutar amosanin jini da ke nan birnin Yamai.
Ciwo ne da in ya taso, yaro in ɗan ƙarami ne, yawan kuka, ga rashin jini. Waɗansu in yara ƙanan ɗan kako da za a da cinanuwan da hannuwan sun ƙaba. Wani masassara ke kawo shi nan ga wajen, wani duka jikin ne ke ciwo, hatta da babba matsawan ciwon ya yi tsanani, yana kuwa, yana komi. Cuta ce da ake ce ma genetic hereditary, cikin jini ne take, ta gado ce. In uban kaɗai ne ko kaɗai cike ɗauke da ƙwarar ciwon, yaron ba ta yi wa zama da wannan ciwon.
Haka kuma Dr. Fureratu ta yi bayani akan girman wannan matsala a nan Nijar.
Da muka lissafa a 2021 dai, 2021, kaɗan ne a babu ga 8,000 ke waɗanda suna zukuwa muna dibin su lokaci zuwa lokaci, koko in kirskin ta tashi suna zakwa wurin mu ana musu gwargwadon magani. Akwai wanda ke zakwa ma kingi da ƙasashen waje.
A zantawar mu da su, mutanen da Allah ya jarabce su da cutar amosanin jini sun bayyana mana yanayin da suka shiga a sakamakon haka.
Sunana Salamatu Mai Yake. Ina fama da wagga cuta tun ina jinjira, aka ce ina wata 6 uwata take fama da shi, har yanzu ya kai inda ni nake ɗaukar ɗawainiya kaina. Ba mu da tallafi na magani, ba mu da prise en charge. Kuma cutar nan hana mu aiki take yi, ba mu iya aiki wani aiki na ƙarhi haka. Ban yi karatu ba, ciwo hana ni karatu.
Sunana Rahanatu Usman, ina da shekara 25. Mu kira da muke yi, gwamnati ta dibi Allah, ta dibi ma'aiki da wa'anda adda su tallafa muna. Mu ya bukatan magani, uwayenmu sun gaji, kannun uwayenmu sun gaji, faminmu sun gaji. Wallahi ciwon Allah ɗaya san abin da muke ji.
To ko me hukumomin Nijar ke yi domin sassautawa halalun masu fama da cutar amosanin jini? Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara shine ministan kiwon lafiyar al'umma.
Kaga wannan babban asibiti wanda ake ce ma Centre Drépanocytaire, gwamnati ta gina shi daidai gwargwado, ana ba da tallahi, tunda gwamnati ya yi ma wannan santar da an ka gina game da yaƙi da wannan ciwon budget na musamman wanda ake keɓewa a miƙa mai. Kuma akwai magunguna daban-daban waɗanda gwamnati ke aikawa. Bai hana in akwai wani mai hannu da shuɗi wanda adda halin taimakawa, yana iya taimakawa. Idan da babu wannan asibiti mai kula da wannan yaran, ai an yi samun mace-mace da yawa bisa irin wannan ciwon. Amma yau sai in ce alhamdulillah.
A albarkacin wannan rana ta 19 ga watan Yuni, cibiyar kula da masu fama da wannan cuta ta shirya wani gangami a birnin Yamai domin tattara gudunmuwar jini daga wajen jama'a. Yayin da a ɗaya ɓangare taron ya kasance wani lokaci na gwajin jini ga mutanen da ke buƙatar sanin ko suna ɗauke da ƙwayar cutar ko kuma akasin.